Yunwa kenan. Anya ba zan tashi takara ba kuwa? Ina ga zan tashi takarar zaɓe. Na ga Malam Haruna yana neman kansila. Eh? Wakili yana neman ciyaman. Kuma tare muka taso fa, ka duba yaran nan. Tare muka taso da su. Amma ka ga Haruna da Wakili sun tashi zaɓe. To ni yanzu wanne ma zan fita a ciki? Ina ga zan sai da gidana. Bari abokina ofisa ya zo. In Allah yadda zan sai da gidana. Zan tashi gwamna. Nasu wasa ne. Ba ɗaya sai da gonan shi ba, to ni wallahi gidana zan sayar. Gwamna zan tashi a ƙasar. Bari abokina ofisa ya zo. Ah, ga shi can ma.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam ofisa.
Alhaji Tukur.
Ka wallahi tun ɗazu maganan ka nake yi.
Kai.
To ka zo mana nan mu zauna mu yi magana arziki, abinda zai sa mu ci gaba.
A'a. Alhaji Tukur.
Zo ka zauna, zauna nan.
Alhaji Tukur.
Kai fa aikin nan fa na ga ka fi shekara 20 kana yi, yanzu sauran ka shekara 8 ka ritaya.
Ni na ji labari ka so ka nemi zaɓe, ka so ka nemi gwamna.
Na sa gidana a kasuwa, na ce kai ya kamata kai ne na farko in gaya maka.
Kai?
Wallahi na sa gidana a kasuwa domin kaga Wakili da Haruna za su tashi zaɓen kansila da ciyaman, na ce to ni gwamna zan nema.
Ka san mene?
Mhm.
Ka san na san boko da yawa. Na san abubuwa, na san shiga da fita. Ka gane ko? Wannan kuɗin ka da shi na gidanka nan ka kawo mun. Ka mara mun baya ko zan je kakina.
Eh?
Ka mara mun baya ko.
Sai ka ce ban san halin ɗan sanda ba, ni in ɗauki gidana in sayar in baka kuɗin.
A'a. Ka san kai abu ku da ci abinci ne ko a gida yi. Irin mu ne ana gurgurmaya da mu. Ka gane ko?
Yanzu nufin ka ina zuwa in sai da gidana in baka kuɗin.
Ka bani kuɗin ai.
Ta yaya sai ka yi me da shi?
Za ka zama mataimaki na, na zama gauna ka zama mataimaki na.
A to shikenan, mu je mu sai da gonan gadon babanka a gida.
Gonan baya gonan, gonan.
Gidana da kakan kakanni na shekara kusan 700 da aka bar man shine zaka ce in sai da gidana in baka?
Kana ji Alhaji?
A mun ɓata da kai.
Kana ji na?
Wallahi mun ɓata da
Wannan gonan ina son yin hotel ne.
Eh?
Ina son yin wurin hutu ne domin ku dinga zo kuna huta. In na zama gauna, kai ka zama deputy na.
Kar ka damu, naji da yake ma Allah ya kawo abin daidai. Ka bari ni na ci gwamna zan baka kwamishina, ba damuwa.
Ba za ka yi mulkin ba.
Yanzu ba ka yi ritaya.
Eh.
A baka gratuity da pension ka ba mu mu yi campaign da shi.
Nan da nan wannan ma dan je ka kawo kuɗin ka gani. Duk yankin nan ce ni ake daga hannu. Yanzu ba san da kai ba. Wa san da kai?
Wa?
Muna baro ba tun An san da mu yi gwagwarmaya mun shiga ko ina.
Malam Tukur ɗin. Duk kasan nan ba wanda bai san ni ba.
Wa san ka?
Ko don talauci ma wallahi dole a san ni, domin kowa ya san cewa ne shekara da shekaru ban yi kuɗi ba. Yanzu ga zarafi ya zo min da zan nemi gwamna.
To, saboda cin hanci na saba ci, saboda cin hanci na saba ci, kowa san da ni.
Ka ce wai in sai da gidana ba ka kuɗi.
Lungu, sako, gwaggwaro, kauyuka, kauyuka, ko ina, sako, sako, lungu, lungu.
Kai, tsiya.
Gani, sai aka ji mana. Barka yana nan wurin. Barka yana. Kana ji ko? Ka kawo wannan kuɗin ko ka sayar da gidan nan. Ka gane ko? Zan baka deputy na.
Ina ga ofisa ɗin nan.
Zan baka deputy na kawai.
Ofisa ɗin nan, ina ga za mu ɓata da kai kenan. Gidan da na gada shekara shekara da shekaru.
Ana nuna muku ga abun za ku yi. Yanzu gani na barka wannan kuɗin nan. Eh, ba mai zaɓe ka, za ci kuɗin ka na barka. Amma mu kaga mun nan. A'a. Alhaji Tukur.
Ka ga tafiya ta.